Matata ne, ni kaɗai zan gane duk hannun da ya shirya ba hannun albarka ba. Rayuwa baiwa ce, mai hali zai dace, ko a cewa ce ce ita ce ta shirya. Tunda ni na gane farin ciki an sace, ni da matata ce muke zaman soyayya.
To haramu ne da za ku tsorata haka?
Gaskiya Faisal gayan nan yana da ilimi matuƙar gaske. Zai ba mu wahala a kamfanin fiye da yadda ba ma tsammani.
Ba dole ya ilimi ba, Ahmad. Mutumin da mun zauna da shi muna hira yake ce min a Amurka yayi karatu. Ai dole ya kasance mai ilimi da yawa.
Shege. Sai gashi ya zo ya karɓi wata ƙaramar kujera ta sakatare. Anya Faisal babu munafurci a ɗeban ma'aikata a kamfanin nan kuwa? La'alla kowa za a kawo mana a ofishin akanta.
Kuma fa maganar ka zai iya zama gaskiya. Amma baka ganin a bayan fage wani na shirya wani malakisa wannan kamfanin? Wallahi wannan ba basiran yayanka bane. Wallahi wannan ba ilimin yayanka bane.
Faisal kenan. Wannan da kake masa kallon wawan, wallahi ba ƙaramin mai basira ba. Saboda haka komai ma zai iya aikatawa.
Allah, Ahmad.
Faisal kenan. To bari na baka wata labari.
Ni fa ban ce ba na son ki ba. Ya kamata ki yi min adalci a maganan da na yi miki.
Sana daɗe ina maka adalci. To amma
Dakata, Juwairiya. Amma me? Na faɗa miki irin hali da nake ciki a yanzu haka ni da matata. So kike na kare yayiɓo wata matsalan na ɗaura wa kaina?
Ki yi tunani sosai, amma wannan ba ƙaramar dama kika samu ba, Khadija.
Ni ina ganin kamar kujeran ta min girma, yaya.
Ki karɓa tun da kin ji ya ce akwai abin da yake.
Ba na tunanin Abdul zai amince da aikina a kamfaninsa.
Baki ji Abba ya ce takardun accounting suka rasa ba? Ina kyautata zaton zai karɓe ki da gudu idan har ya ga takardunki. Mu je mu kai takardun tare da sanar masa cewa Abba ne ya turo mu. Domin na san Abdul mai biyayya ne sosai akan maganar Abba.
Gaskiya ne? Yanzu me ya gaya miki?
Ya ce zai yi shawara. To amma ka san tunanin shi a kullum?
A'a.
Wai tsohuwar matar shi. Kuma ba son shi take yi, shi kuma a koda yaushe sai yana nuna damuwa a kanta.
To dakata, yanzu kin san me za mu yi?
A'a, sai ka faɗa.
Tun da yanzu kin je kun yi magana, kun gama. Ni kuma bari in je, na san zai kawo min magana a matsayin shawara. Kin ga da ya dawo da ita, ni kuma sai in tunzura shi. Ba shakka na san zai aminta da hakan insha Allah.
Allah ya sa. Amma so nake Abdul ya ji ya tsani da dawo da matar shi. Ta dalilin sona ya furta shi ya saki matarsa.
To ko za mu kai masa ziyara ne domin mu bugi ruwan cikinsa?
Ba na jin wani mutum mai ilimi da basira irinsa har a yi masa wayo a sha ruwan cikinsa har ya faɗi wani sirri.
Haka ne, amma dai mu je mana. Ai sai an gwada akan sanin na ƙwarai.
To, shikenan mu je tun da ka matsa.
Sai mu je.
Ah, Ahmad, to ina hulan kuwa?
Zafin kai wallahi.
Ɗauko da Allah, ɗauko.
Ya na ma manta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Dan halak kake ambato.
A'a. Ya kai?
Da kaman zan ma kira ka.
Ah, ina fatan lafiya ne?
Lafiya ba lafiya ba. Have a seat, ka zauna.
Okay. Ka ce da labari. Matsala kuma? To, Allah ya raba mu da matsala.
Amin.
To me ke faruwa?
Bestinka ce take so ta sa min ruɗu a cikin ƙwaƙwalwata.
Kamar ya? Ban gane ba.
Na fahimce ka yaya, kamar hakan zai bani damar na cika burina.
Yawwa, abin da nake so ki fahimta kenan, Khadija.
Kuma kamar Abdulsalam ya taɓa ce min ya samu aiki a kamfanin nan fa. Tabbas an yi haka. To ai ya zama dole ma na je ƙarƙashin Abdul na aiki a kamfaninsa domin na cika burin soyayyarmu.
Tunanina yana bani, menene manufan ganin Juwairiya a ofishin shi ta sakatare? Ba ka tunani akwai wani abu da suke shirya kuwa? Ni kenan.
Gaskiya na fi tunanin bakin su ɗaya da sakatare akan akwai abin da suke shirya.
Me kake tunani za su shirya, Ahmad?
Na fi tunanin suna shirya wata almundana su.
Allah sarki rayuwa. Haka za ta biyo mu? Idan muna munanan hali sai a ɗauka kowa haka yake.
Me kake nufi da wannan magana, Faisal?
Gani ne lokaci guda ka sa musu babakere da ganin shirin abin da suke yi.
To kai mai tunaninka da ka ganta a ofishin shi?
Gaskiya na fi tunanin yana shirya mata wani abu ne a wajen yayanka. Dan na jima da fahimtar tana son Abdul. Na fi tunanin Abdulsalam yana wajen Abdul, ita kuma tana jiransa ne da ya zo mata da wani abu.
Ka san me za a Faisal?
Ina jin ka, Ahmad.
Ina tunani kawai mu je ofishin yaya Abdul don mu ji menene za su faɗa kuma mu tabbatar da gaskiyan al'amari.
In dai hakan zai zama mana mafita.
Na fahimci komai abokina. Ina kallo zan yi ƙoƙari na manta da ita, na cire ta a cikin zuciyata. Sai na ɗauko Juwairiya mu daidaita da ita. Tunda ka san da cewa mutum baya ƙin masoyinsa.
Wannan gaskiya ne.
Aha, kowa da makullin sirrinsa yake tafiya a rayuwa. Jan baki da gazal na mata ne, zare takobi sai maza.
Arabo, na kaji Aisha.
Sunana Barista Muhammad Sani.
Sunana Barista Khadija A. Ahmad.
You from where?
Kamar yaya? Gidan su Aisha ne ma in na shiga sai an min tambayoyi na amsa kafin na wuce.
Aisha ta bata. Kuma na kyauta zato a sa hannunka a cikin wannan sacewar.
Makullin Sirri. Makullin Sirri. Makullin Sirri na ɗauke da abubuwan al'ajabi da ban mamaki. Makullin Sirri.
Ka dai san kwanan zancen. Shi kwaɗo ya girmi maciji.
Kai baka gabana, gobe zan kawo ƙarshen duk matsalolin da yake faruwa tsakanina da kai.
Me yasa makullin sirri ba zai zama mabuɗin rayuwarmu ba?
Makullin sirri wasu ke buƙata.
Da ni ne makullin sirrin zan cire in basu saboda ni in tsira da rai.
Kamar me yasa kika ce haka?
Duk inda take yanzu hakan nan tana cikin wahala ne.
Ya ka kasancewa tana cikin wahala?
Makullin Sirri. Son mulki da jin daɗin duniya ya sa dukkaninsu suke neman makulli guda ɗaya. Zalunci, cin amana, yaudara, munafurci, duka a cikin Makullin Sirri.
Gaskiya ranka daɗe, ya kamata a ce mun ƙara zurfafa bincike sosai.
Alhaji Ibrahim, wallahi tallahi ba wanda zai hana ni shiga takara. Yadda na yi huɗu, in Allah ya yarda sai na zarce.
Ni yana da niyyar labai ba sai an bari ran kowa ya ɓaci ba. A bari mu yi primary election din. Ai ni na yarda da kaina.
Ba a shiga gona ta. Domin kawo gonar ni idan na shuka farar dawa za ta fito. Shi kuma idan ya shuka baƙar gero za ta fito masa da shi.
Ni ba da gidan haya laifi ne? Ba laifi ba ne inna. Amma dai wayannan bayan Allah idan har kika bar su suka bar gidan nan, laifin zai iya shafa.
Makullin Sirri ya samu ƙayataccen aiki irin na zamani.
Ba wata rayuwa da ƙaddara ba ta bibiyanta.
To haka gaskiya kuma take. Ita ce mafitan kowane mutum a duniya. Muddin mutum ya riki makullin sirrin shi, babu wani mai buɗe mishi ɗaki.
Idi, da ka tafi a ƙauyen nan kowa ya zauna lafiya.
Munafurci kam yanzu na fara, munafukar banza, munafukar wofi.
Makullin Sirri, shiryawa Sadiq Gwaska, Aliyu Umar Sola, Jiga Fashion. Makullin Sirri, mataimakin mai bada umarni Muhammad Sani Number One Gombe, Dukko Umar Yakubu. Makullin Sirri, bada umarni Ibrahim Kaka Mobi. Kai ne jiya, kai ne yau, dan zamani. Domin gani da ido, za ku bibiye mu a YouTube channel namu mai suna Raga TV, Raga TV, Raga TV. Makullin Sirri zango na biyu yana nan tafe.
La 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 la. Ni da matata, ni da matata ce. Ai, mu gane rayuwa ta kai ce, ka riƙe Rabbu ya bi asirce. Abun na da daɗi ka so a so kare babu ƙuna. A ce in barki na san matsala sai dai in babu raina. Ai, abun kamar wasa da gaske, shigar shi ta makar kifiya ce. In za a mun adalci kun sani soyayya ni'ima ce. Zo mu zauna zo mu saba, in kin bar ni kwai azaba. Ki tuna alkawar nan da muka yi zaman mu ba batun rabewa. Bugun zuciyar da nake ji ne a zuci gashi ya ki gushewa. Kin zamani na zama ke, cikin su san babu yake, ko za a kalle ni sai da ke. Ni da matata ce. Aye, aye, ni da matata.